Taskar labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, sannu mu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama za ku ji ɗan birnin da Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ya ce ba shi da hankali.
Wannan ɗan birni dai shi ne duk wanda ya zauna a birni amma bai yadda ya nemi ilimi a zaman da ya yi a birnin ba.
Za kuma ku ji yadda wani ƙanƙanin yaro mai fama da larurar cutar amosanin jini wato sikila ke roƙon mahukunta da iyayensa game da yanayin da ya tunkaro, wato yanayin sanyi.
Ina daga ciki masu sikila, muna roƙon iyayenmu su ringa kai mu asibitoci.
Allahu Akbar. A daidai lokacin da itace da gawayi kasuwarsu ta yi ƙasa saboda ɗan karen tsada, su kuwa masu sana'ar gas yanzu haka dai bakinsu har kunne.
Cinikin ma da ake yi ya karu sakamakon gawayin da yanzu ana cewa buhu ya kai 9,000, 8,000 da wani abu.
Tsadar makamashin girki ya sanya wata mata amfani da
Da tsummo karan yankin kyalle da bawon rake da shi muke amfani.
Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
Ni Comrade Lawan Badamasi Jibga, shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi NULGE reshen ƙaramar hukumar Makoda, na zo domin na miƙa godiya ta ga Allah Subhanahu wata'ala, na miƙa godiya ta ga mai girma shugaban ƙaramar hukumar Makoda, Honorable Awali Isa Jibga, bisa ta goma shi da yayi na kula da ma'aikata, musamman akwai malaman makaranta na sa kai da suke zuwa su ba da gudunmawa wajen 'ya'yanmu, wanda nan take a shigowar nan tahi ƙasa da sati 2 ya kirawo su, ya zauna da su, ya mayar da su ma'aikata na wucin gadi wanda zai dinga ba su albashi duk wata domin su ma su je su inganta rayuwarsu kuma su san cewar gwamnati tana sanar da su da irin gudunmawar da suke badawa. Sannan kuma ya yi alkawarin cewar daga lokacin da aka samu dama ta tabbatar da a ɗauki ma'aikata, babu abin da yake gaban shi illa ya ga cewar waɗannan mutanen sun zama ma'aikata na dindindin, duba da irin gudunmawar da suka ba da, a saka musu alkhairi da alkhairi. Bayan haka yana mika godiya gare shi duba da yadda ya zo ya yi wani abu wanda a tsawon lokaci da muka ɗauka sama da shekara 20 babu shugaban ƙaramar hukumar da ya yi wannan abin a tarihin Makoda, na tabbatarwa da masinjoji mutane ne cikakku ma'aikata waɗanda su ma suke tafiya kafaɗa da kafaɗa kamar sauran ma'aikata. Masinjoji an san irin uniform da ake yi musu daban yake da sauran al'umma ko kuma irin abubuwan da yake da ka gani ka san masinja ne, amma shugaban ƙaramar hukuma da kansa ya ce kamar yadda yake saka shadda mai tsada, masinja a ƙaramar hukumar Makoda shi ma uniform ɗinsa ya koma shadda domin shi ma mutum ne ya kowa. Bayan wannan ina kira ga su kansu masinjoji da aka tabbatar musu da wannan martaba da mutunci nasu, su riƙe aikin su da gaskiya da amana, sannan su sani cewa aikin gwamnati yana da buƙatar sirri. Ya zama wajibi su tsaya kai da fata wajen ganin sun tsare mutuntaka da martabar aikin su da ainihin sirri da kuma amanar waɗanda suke tare da su a ofis ɗinsu.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
A madadin shugaban ƙungiyar Inuwar Samarin Faida Tijjaniya da kira zuwa musulunci ƙarƙashin jagorancin shugabanta na ƙasa gaba ɗaya, Sayyidi Awwal Ba Matsala Autan Faida, tana farin cikin gayyatar musulmi masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mauludin zagayen da ta saba yi duk shekara don murnar zagayowar watan haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda za a yi ranar Asabar 8 ga watan Jumada Awwal, hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1446, daidai da 9 ga watan 11 na shekarar 2024 miladiya, wanda za a fara zagayen daga unguwar Mariri Dorawan na Abba zuwa Tamburawar Gabas, inda za a kammala a garin Tanigar da ke karamar hukumar Warawa, jihar Kano Dabo, Najeriya. Lokaci da misalin ƙarfe 4 na yamma. Manyan baki Sharif Alhaji Haruna Garin Ali Kadimul Maulud da sarauniyar Sharifan Najeriya Sidiya Hajiya Fanna Muhammad Kawo, garkuwar samarin faidar duniya, da mai girma sarkin Diyan Gobir Dr. Alhaji Aminu Dilla Dan Ala da Alhaji Kabiru sarkin samarin Ghana, babban bako na musamman Alhaji Shehu Ibrahim Shek Dahiru Bauchi.
Masu masaukin baki, shugaban ƙungiyar da Kano ta tsakiya Alhaji Abubakar Tamburawar Gabas da shugaban ƙungiyar da karamar hukumar Warawa Sayyidi Umar Manya Tanigar. Sanarwa daga babban sakataren ƙungiyar Inuwar Samarin Faida Tijjaniya da kira zuwa musulunci Mahmud Aminu Muhammad Fage Halifa, a madadin shugaba Sayyidi Awwal Ba Matsala Autan Faira. Domin neman ƙarin bayani sai a kira waɗannan lambobin waya kamar haka: 08032781244 ko kuma 09029938077. Allah ya ba da ikon halatta, amin summa amin.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهب.
To madalla, ma sauraro, kamar kullum, Baraya Mamu ya yi labulan shirin da rahotonmu na guzarin gobe alkiyama, inda a yau za ku ji ɗan birnin da Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ya ce da shi, lallai fa ba shi da hankali. Malam Ɗayyabu, wani ɗan birni ne wannan?
Wannan ɗan birni dai shine duk wanda ya zauna a birni amma bai yadda ya nemi ilimi a zaman da ya yi a birnin ba, kamar dai yadda yake a rubuce a littafin Tambihul Gafilin wa Tanzimul Akhbar wa Badi'ul Athar. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
Allah ya saka da alkhairi, malam. Daga rahoton na guzarin gobe alkiyama kuma, masu sauraro, mu saurari wani rahoto da wakiliyarmu Khadija Lawan Sandaneji ta haɗa mana dangane da al'amuran da suka faru tun daga watan Oktoba zuwa wannan wata na Nuwamba, waɗanda kuma aka ce sun fata da hazo a kafafen sada zumunta da ma kafafen yaɗa labarai.
A dai watan Oktoban da ya gabata ne na shekarar 2024 da muke ciki, al'ummar Najeriya suka wayi gari da labarin katsewar wutar lantarki, wanda kuma akalla wannan wuta sai da ta yi kwanaki 10 kafin ta yi dawayya. Katsewar wutar ya jawo kace-nace tsakanin al'umma maza da mata, kasancewar tana taka muhimmiyar rawa a al'amuransu na yau da kullum, musamman ma masu sana'a da ita. Rashinta ya sanya komai ya tsaya musu cak, domin kuwa lamarin ya sanya ko da ruwan da za a yi amfani da shi yana gagarar al'umma. Ga asara da masu sana'a da wannan wuta suka ringa yi, wanda ko a cikin wannan shiri namu na Taskar Labarai an jiyo yadda masu sana'ar sai da kifi da kaji suka koka matuƙa sanadin ruɓewa da kayansu suka ringa yi, sai dai a ringa fita da su ana zubarwa. Sai dai kuma a gefe guda a iya cewa masu sana'ar caji gaba ta kai su, don kuwa har rububin kai caji ake yi. In ma baka kai da wuri ba sai dai a ce maka ba guri. Bayan dai shafe tsawon kwanaki 10 an yi nasarar gyara wutar, duk da cewa a iya cewa tsuguna bata ƙare ba da sauran rina a kaba. Ana ta murna ana shewa wutar ta dawo. A wannan rana ta Alhamis ma an sake wayar gari da katsewar wutar a faɗin ƙasa. Wannan dai shine karo na 12 da wutar lantarki ta katse sakamakon lalacewar babban layin lantarki a cikin wannan shekara ta 2024 da muke ciki. Sai kuma batun yara 'yan zanga-zangar yunwa da aka tsare har ma aka kai su kotu, wasunsu tamkar matattu sanadin yunwa, sakamakon zargin da ake musu na cewa sun yi yunƙurin kifar da gwamnati, domin kuwa sun ɗaga tutar ƙasar Rasha a ranar da aka gudanar da zanga-zangar yunwa a watan Agustan da ya gabata. Wannan al'amari dai shi ma ya yamutsa hazo, musamman ma a kafafen sada zumunta. An dai gano waɗancan yara a wani faifan bidiyo suna ta zubewa a ƙasa saboda yunwa. Ana tsaka da shari'a a babbar kotun tarayya da ke babban birnin tarayya Abuja. Amma dai daga bisani shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin sallamar waɗancan yara zuwa ga mahaifansu, har ma kuma kowanne gwamna ya je ya ɗebi nasa ya nasa, wanda ko a nan gida Kanon Dabo Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ɗebo nasa iyalan har ma ya yi musu goma ta arziki da liyafar ta da komaɗa. Haka zalika a dai wannan wata na Nuwamba akwai labarin da shi ma ya yamutsa hazo, wato labarin kwamishiniyar jin ƙai Hajiya Amina HOD da wata likita, har ma kuma abin ya so ya yi awon gaba da kujerar ita kwamishiniyar, kamar yadda ƙungiyar likitoci ta buƙaci yin hakan. In banda daga bisani dai Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce a bar masa lamarin a hannunsa. A dai wannan wata da muke ciki a ɓangaren 'yan siyasa, Muka jiyo wani ɗan majalisar tarayya yana iƙirarin ya ɓalle daga layin gidan tsohon ubangidansa a siyasance, wanda hakan shi ma har yanzu wannan batu yana ci gaba da yamutsa hazo a kafafen yaɗa labarai da ma shafukan sada zumunta. Da sannu dai za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa a ƙasa, jiha da ma ƙananan hukumomi. Ku dai kawai ku biyo mu. Khadija Lawan Sani Daneji a Taskar Labarai.
Yanzu haka ne dangane da batun waɗancan yara masu zanga-zangar yunwa da a yanzu haka aka ce suna can gidan gwamnati suna sharɓar kayan daɗi domin dai murmurewa daga ɗan karen wahalar da suka sha. Alhaji Baban Naira Beta, shugaban ƙungiyar ta kai Sumaila Kwankwasiya Youth Forum na jihar Kano, ya shigo ɗakin namu na Taska yana jinjina wa ƙoƙarin Gwamna Abba Kabir Yusuf da kuma jan hankali ga waɗancan matasa da a guji gaba.
Gwamnan jihar Kano ya yi ƙoƙari sosai 100% yadda iyayen yaran nan suke yabawa da sauran al'ummar gari ta nan shi ma ya kamata a ce an jinjina masa. Na haka mai girma gwamna, muna godiya a madadin iyayen yaran nan gaba ɗaya, muna godiya sosai sosai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Matasan mu su riƙe sana'a kuma a riƙe karatu. In kana da karatunka, kana da ilimi daidai gwargwado, kana sana'arka, so duk wani abu da ya zo irin wannan ba za ka zo ka yi kanka a ciki ba.
To lallai kam, daga wannan kuma masu sauraro, da alama dai tsadar makamashin wuta na gawayi yanzu haka dai an ce ya sanya alatilar wasu al'umma sun koma girki da sinadarin iskar gas, gas ɗin da a baya aka guje masa. Domin jin yadda aka yi aka haihuwa a ragaya, ga wakiliyar Taska Amina Bello Muhammad Hausawa.
Kamar yadda kowa ya sani, girki bayan ya amsa sunansa girki, sai an yi amfani da makamashin wuta ko dai na itace ko gawayi ko kuma sinadarin iskar gas. Dangane da wannan batu ne Taska ta tattauna da wasu masu sana'ar sai da itace, wanda shine makamashin wuta na farko kafin zuwan ragowar. Sai dai kuma wani bawan Allah mai sana'ar sai da itacen ya ce kasuwar itace a yanzu sai dai godiyar Allah.
Ice ya tsada, kowa yana ta kuka da shi, amma hakan ma dai sai kai kwana 2 3 kana nema baka samu ba.
Da yake ci gaban da ya zo bayan itace shine gawayi. Taska ta tuntuɓi masu sana'ar sai da gawayi, inda suka bayyana wa Taska cewa tsadar kuɗin mota da wahalhalun da ake yi wa gawayi ya zama ɗan sarki.
To gaskiya yanzu sana'ar sai dai haƙuri, saboda ba kamar da ba. Tunda ni na fara siyarwa tun yana 900. To amma kuma yanzu gashi wannan ma da ya gani 9,000 na siye shi duk buhu ɗaya.
Kuma wannan da ke ganin sa ɗan Sumaila ne. In an kunna wuta ga yanda yake yi, fu ya cinye. Maimakon da ana kashi daga kudu a cikin sauƙi ƙalilan, sakamakon yanayin kuɗin mota na mai da aka yi ƙari. Saboda haka kowa yanzu ana cikin ƙalubale. Gawayin makin ga yanzu ba sai ake ba, mutane sun kokkoma gas, kuma gas ma ga abin da ya zama.
Wane mutum! Taska kuma ta gangara ga masu sana'ar sai da sinadarin iskar gas, inda suka bayyana mana cewa su ko a yanzu kasuwa a gurinsu alhamdulillahi.
Sana'ar gas yanzu cinikin ma da ake yi ya karu sakamakon gawayin da yanzu ana cewa buhu ya kai 9,000, 8,000 da wani abu. To shi yasa mutane za su guji siyan gawayin su dawo gas ɗin, saboda litar ba ta wuce 1,400, 1,450 haka.
Rayuwa kenan, ana kukan abin da za a ci ga kuma tsadar makamashin wutar da za a dafa abinci. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To lallai kam, to har yanzu dai muna kan wannan batu da ke kuma Hausawa tuni suka yi wani azancin zance na wai tsuguna fa bata ƙare ba. A daidai lokacin da ake ganin ci gaba ya zo na amfani da iskar gas a matsayin makamashin dafa abinci da kuma sauƙaƙa wa uwar gida har da amarya. Sai kuma gashi yanzu haka Ungulu tana neman komawa gidanta na tsamiya. Wakiliyarmu Fatima Ibrahim Gyaɗe-gyaɗe ta haɗa mana rahoto dangane da makamashin na girki a wannan lokaci.
Tabbas iyaye mata na cikin tsaka mai wuya musamman akan makamashin girki irin su itace, gawayi da kuma iskar gas. Taska ta tattauna da wasu mata game da tsadar makamashin girki, inda suka bayyana ɗan karen wahalar da suke sha kafin girki ya zama abinci.
Abinci tsada, gawayi tsada, ice tsada. Yanzu dai da idon ki gashi nan da tsummo karan yankin kyalle da bawon rake da shi muke amfani da zuwa bawon lemo. In an yi bare a tura yara su ebo mu shanya, da shi muke haɗawa. Ga idon ki dai ya ga itacen 500 diddiga wanda ba zai isa ba ma mu dafa abincin da zai wadata. Ga gawayi ₦10,000 a area nan ɗan na rabin kwano.
Ko ɗumame ba zai yi ba.
Ita kuwa wata baiwar Allah mai suna Aisha Alhaji cewa ta yi:
Gaskiya halin da aka tsinci kai kan ba daɗi. An yi abin nan da ake cewa an yi gudun gara an faɗa a zago, saboda da itace ake amfani, ana amfani da itace, to saboda hayaƙi da jan ido ta ƙaiƙayi yayi ta ciwo, to aka gudu aka koma gawayi tunda shi ba hayaƙi. To shi ma gawayin kuma musamman yanzu da aka shiga yanayin sanyin nan gashi tsada yake sosai, da ka kunna nan da nan ya zama toka, ya bi iska, haka za ka yi ta fama da toka, nan da nan kiga ta ɓata ko ina.
Wannan al'amari dai ba ga ɓangaren iyaye masu dafa abinci ba, hatta matasa masu sana'ar wanki da guga sun bayyana mana rashin ingancin gawayin da kuma ɗan karen tsadar da yake.
Gaskiya dai na tsinci kaina na halin tsadar gawayi, kuma ga gawayin gaba ɗaya dai gaskiya ba shi da ƙwari ba kamar na da ba. Da yanzu kana hura faka-faka za ka ga yayi ya cinye.
To fatan dai taska shine Allah ka sauƙaƙa mana, ka hore mana abin siyan abin dafa abincin. Fatima Ibrahim Gyaɗi-gyaɗi a taskar labarai.
Lallai kam, masu sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Bisa sahalewar mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ma'aikatar kimiyya, fasaha da kirkire-kirkire ta jihar Kano na farin cikin sanar da al'umma cewa za ta gudanar da bikin makon kimiyya da fasaha da kuma murnar zagayowar ranar kimiyya ta duniya.
Wannan taro ya haɗa da fafatawa tsakanin ɗalibai a ɓangaren kacici-kacici da muhawara a fannin kimiyya da fasaha daga makarantun sakandare daban-daban daga faɗin jihar nan. Masana za su gabatar da lakcoci daga fannoni da dama, baje kolin kayayyakin kimiyya, fasaha da kirkire-kirkire, baje kolin binciken ilimi mai zurfi a ɓangaren kimiyya, fasaha da kirkire-kirkire daga jami'o'i. Za a gudanar da wannan taro kamar haka: ranar Juma'a 8 ga wata zuwa ranar Litinin 11 ga watan Nuwamba shekarar 2024 da misalin ƙarfe 9 na safe. Inda za a yi wannan taro a babban ɗakin taro na Coronation da ke gidan gwamnati da kuma farfajiyar ma'aikatar kimiyya, fasaha da kirkire-kirkire da ke lamba 9 kan titin Ahmadu Bello, Kano.
Sanarwa daga Kwamishinan Ma'aikatar Kimiyya, Fasaha da Ƙirƙire-ƙirƙire ta Jihar Kano, Honorable Muhammad Tajo Usman.
To bar kamar dawa. A nan kuma wani yaro ne ƙanƙani mai fama da larurar amosanin jini ke magiya gami da roƙo ga iyaye da ma mahukunta da su yi wa Allah su dubi rayuwarsa, musamman ma dai a wannan lokaci na hunturun sanyi, domin ko ciwon nasu ya fi tashi a daidai wannan lokaci. Kamar dai yanda wannan matashi mai suna Abdulrahman Sara'ulamma ya bayyana wakilinmu Abdulhamid Ma'azu Suleiman.
Ina daga ciki masu sikila. Muna roƙon iyayenmu su ringa kai mu asibitoci, yadda wasu iyayen ba su da kuɗin da za su sai mana magani. Muna roƙon gwamnatin Abba Kabir Yusuf don Allah ta umarci gwamnati yadda za a ringa samun mana da magani mu samu mu ma mu samu lafiya.
Allah sarki, haka zalika Taska ta jiyo ta bakin wani likita mai suna Malam Awal Hamisu Musa, wanda ya bayyana wasu daga cikin matakai da ya kamata iyayen masu fama da lalurar amosanin jini su lura da su, musamman ma dai a wannan lokaci na hunturun sanyi. Ga dai dakta.
Sunana Awal Hamis Musa. Shi dai sickle cell, kamar yadda aka sani, ba cuta ce da ake iya treating ɗinta ba. Dole za a ɗora mutum ne based on management, yadda zai rayu da ita successful, saboda crisis. Kamar a yanayi na sanyi da yake zuwa, to akan samu crisis yana karuwa a patients ɗin da suke sickle, especially yara under 5 years. To lifestyle ne dai ake kula da shi, kula da yawan gwaji na shi patient ɗin, a riƙa yi mai PCV akai akai, ana ganin yanayin yawan jininsa ya yi yawa ne ko ya yi ƙasa ne. Za a maintaining balance diet ɗinsa, za a kula da cimarsa, abin da zai ci, yana cin abubuwan da suka shafi irin iron haka, abin da yake da folate, abin irin abinci mai kwai a cikin, irin wanda zai ƙara masa jini.
To Allah ya saka da alkhairi. Haka zalika Taska ta yi wani nazari akan dalilan da ke janyo yara ƙanana ke gudun makaranta ko kuma ma sam waɗanda ba sa zuwa makaranta. To ko ta ina gizon yake saƙa? Wakiliyarmu Fatima Alkasim Nureni Gwammaja Ta zaga cikin gari da tambayar waɗannan ƙananan yara.
Sanin kowa ne dai ilimi shine ƙashin bayan kowace al'umma. Hakan ce ma ta sa gwamnatin jihar Kano ta ware kaso mafi tsoka a ɓangaren ilimin, amma fa kash, wasu daga cikin al'ummar ba sa cin moriyar hakan ta hanyar ƙin tura yaran nasu makaranta. Kamar yadda muka tattauna da wasu yara inda suka bayyana mana ra'ayoyinsu dangane da makarantar da kuma abin da suke so su zama idan sun kammala karatun.
Kina zuwa makaranta?
A ƙauyenmu ina zuwa.
To yanzu fa da aka dawo da ke nan?
Ba na zuwa.
Kina so ki dinga zuwa makaranta?
Eh.
Me yasa da kike so ki dinga zuwa makaranta?
Saboda in zama malaman lafiya.
Duk abin da na samu, ko soja ne ko likita haka ne ko wani ma'aikacin.
Ina so na zama dakto ko wani injiniya.
Ba na makarantar boko.
Sabida me?
Makarantar allo ne.
To baka sha'awar bokon?
Ba na sha'awa.
Kwata-kwata?
Kwata-kwata.
Sabida me to?
Saboda makarantar allo aka kawo ni.
To, fatan dai iyaye za su ci gaba da ƙoƙarin tura yaran nasu makaranta. Fatima Alƙasim Nuraini Gwammaja a Taskar Labarai.
To an gaida Fatima. To anan kuma muna dab da kammala shirin namu na Taskar Labarai sai muka samu rahoto da ɗumi, domin kuwa kasuwar Kantin Kwari ce aka ce gidan Isa Kafinta ya kama da wuta, amma dai cikin ikon Allah hukumar kashe gobara da ke wannan jiha ta kai ɗaukin gaggawa da sauran al'ummar gari, an kuma shawo kan wannan gobara. Kamar da yadda wakilin Taska ya kawo mana kaɗan daga cikin muryoyin al'ummar da suka kai waccan gudunmawa.
Malam, sunanka?
Musbahu Sani Ali Karama.
To me yake faruwa?
Wallahi ranka daɗe, muna zaune yanzu yanzu nan mun zo nan muna cikin shago, kawai sai muka ga gobara ta kama a sama. A nan gidan Isa Kafinta.
To shine wannan wutar take ci a sama?
Eh, ita ce.
To ya za a bayyana wa mutane dangane da an kira an sanar da hukumomi?
An sanar da hukumomi, yanzu ga sanar sun wasu sun fara zuwa. Wajen mutum mota biyu ne ta zo. Kuma ana ta ƙoƙarin kashe wutar nan, ba kuma ba ne wasu sun ce batir ne yayi bindiga.
To batir ne na sola, ba NEPA bace kenan.
Ba NEPA bace ba. Ba NEPA bace ba.
To muna godiya.
To ya Allah, ka kare afkuwar hakan a nan gaba, Allah kuma ya mai da alkhairin abin da aka rasa. Yanzu kuma ga wakiliyar karin maganar nan ta Malam Bahaushe, ɗauke da ra'ayoyin masu sauraro.
Daga cikin karin maganar mu ta wannan mako mai taken "Duka yau duka gobe shi ke sa baƙin ba'auzine tawaye", da kuma "Idan baka san bushiya ba, idan ka ganta sai ka ce za ka yi mata dundu." Mun jiyo ra'ayin wasu daga cikin masu sauraro dangane da koyaya suka fahimci wannan karin maganar.
To ita dai bushiya kowa ya santa, a dunƙule take a ƙasa. In ka taho ka ce za ka yi mata dundu, kai za ka yi rauni. Abin da ake so a fahimta a nan shine mu guji shishshigi, domin shishshigi ne wannan, musamman abin da babu ruwanka.
Ita wannan karin magana, duka yau duka gobe dole ya sa baƙin ba'auzini tawaye. Ma'ana, abin da ake so jama'a su gane shine bai kamata idan an maka abu guda ɗaya a sake jera a ta maka, a ta maka, a ta maimaitawa, a taɓo ka can, a taɓo ka can, bai dace ba. Idan an yi ɗaya sai a baka ka sarara, in ka sarara bayan an ɗan daɗe sai a sake ɓullo wani ɗan abun. To idan aka yi haka kaga ba za ka ji zafin abun. Amma yayin da aka ce an maka rubdugu, masu iya magana ma sun ce faɗan iblisai. To saboda haka rubdugun nan dole kai tawaye, saboda rubdugun yayi yawa, dole ka kangare.
Haka fa Hausawa suka ce fahimta fuska. Masu sauraro, idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za ku ji mu ɗauke da wasu jerin karin maganar ta Malam Bahaushe. Hannatu Mato, Taskar Labarai.
To an gaida 'yar mutan gudantu. To kafin kuma makarkare shirin namu na Taska, ga wata baiwar Allah daga can Katsinan Dikko.
Sunana Hajara daga Kankara, jihar Katsina. Abin da ya kawo ni, yarinya ta ce aka yi garkuwa da ita kimanin shekara 17.
Ita yarinyar 'yar shekara 17 ce?
Eh.
To budurwa kenan.
Eh, sun ɗauke ta sun ce ga yadda za a ba su, an ba su kuma sun ce ba su ishe su ba, yanzu sai an ƙara masu wasu.
Nawa aka ba su?
400,000 da kati.
Na 10,000.
Aka ba su?
Eh, kuma an ba su galan ɗin mai da waya guda biyu da caza guda biyu ita ma.
Duk aka ba su?
Eh, duk aka ba su, amma sun ce yanzu ba su yi masu ba, sai an ƙara masu wasu. To dama su ɗin ma waɗanda aka ba su, sai da aka yi bara a masallatai, al'umma Annabi duk suka bani. Aka kai masu. Da suka ansa suka ce ba su ishe su ba, sai an ƙara masu. Ni kuma yanzu bani da halin su.
Nawa aka ce a ƙara?
300,000 suka ce a ƙara masu.
To yanzu ke me kike so al'ummar Annabi inda suka ji wannan shiri su yi miki?
Taimako nike so su yi mani wanda za ni ba da a fito man da ita.
To anan kuma ana cikiyar wani ID card da ATM na First Bank mai ɗauke da sunan Musubahu Dodo, ana kuma tunanin an yarda wannan ID kati ne a hanyar Rijiyar Zaki da ke nan Kano. Domin Allah, idan dai an ga waɗannan kati da ATM ɗin cirar kuɗi, to sai a taimaka a kawo ɗakin Taskar Labarai na nan gidan rediyon jihar Kano, ko kuma a tuntuɓi wannan lamba 08027515566. Allah ya sa a dace. Haka zalika wata baiwar Allah da ta shigo ɗakin namu na Taska tana neman gudunmawar ku bayin Allah game da larurar ciwon hanta da zuciya da ɗanta yake fama da shi, gashi kuma rubuto mata kuɗin magani tsububu ₦35,000. Ta ce kuma a yanzu haka sun fa samu sun biya rabin waɗancan kuɗaɗe, ragowar ne ba su da halin siya. Sakamakon yaron nata maraya ne, ita ce kaɗai ke ƙoƙarin siyo masa waɗannan magunguna. Yanzu haka kuma ta ce ƙarfinta ya ƙare, a don haka ne ta zo gare ku bayan Allah, da fatan za a gaza mata. Na Allah dai har kullum aka ce baya yawa ba kuma ya kaɗan. Allah ya samu dace. To duka duka kuma da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano da wakilan mu kaf da kuka ji muryoyinsu, Lurwani Idris Malikar Garu, Abubakar Balarabe, su ne jami'an da suka sanya idanu don ganin shirin ya zo gare ku. Husain Kabir Minjibir nake cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na bar ku lafiya.